Shin ko kun san wane hukunci aka yanke wa malamin Islamiyyar da yake koya wa ɗalibansa ɗabi'ar luwaɗi? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending, na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar masana'antar Kannywood, wato Mansura Isa. A yau ta fito inda take tunawa iyaye mata a kwanakin baya, ko kuma dai in ce a shekarun baya, inda ta fito take ta magana akan cewar duk wata uwa da bata yadda da ɗabi'ar 'ya'yanta ba, ta sa su a ɗaki domin ta duba daga tsakiyar kansu har tafin ƙafarsu. Amma sai lokacin aka zo ana ta zarginta da cewar tana so ta ƙirƙiro wata masifa a cikin Najeriya. To gashi nan dai abun nan da take ta faɗa gashi nan ya zo ya zama gaske. Inda dai ta ja hankalin iyaye mata fa da su dinga kula da su waye 'ya'yansu suke mu'amala. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum, ina fatan muna lafiya. Kun tuna lokacin da na yi bidiyo na ce ana abubuwa mara kyau da ƙananan yara, aka yi min ca, aka ce ƙarya nake, har aka kira gidan talabijin su Channel NTA waye, aka ce in zo in faɗa in ce ƙarya nake yi. Na ce ba zan fito ba zan ce ƙarya nake yi ba, domin abin da nake faɗi gaskiya nake faɗi, domin na ga dalili. Ba irin zagi da cin mutunci da ba yi min a social media ba. Da a lokacin nan da an mai da hankali da iyaye, ni uwa ce, ina da 'ya'ya. Eh, fim ce, ba mu da daraja, ba mu da kima, ba a gani darajar mu, ba a gani kima mu a matsayin mu na 'yan fim da muna fim, duk abin da muka faɗa ba gaskiya ba ne ba. Naji, amma ruwa ba ta tsamin banza. Da a lokacin da na yi maganan nan, da iyaye an mai da kai. A lokacin nan da na yi bidiyo na ce ku duba 'ya'yanku, da an duba, da iyaye da yawa an duba, da wannan abin da yake faruwa nan yanzu da ake magana da Brekete Family, wallahi da bai kai ga haka ba. Kuma I'm still repeating it, iyaye mata, especially matan arewa, mu ne za a yi wa abu mu danne, mu ɓoye, mu kasa magana, mu ta kuka, abin ya ta cin mu, depression ya kashe mu. Ke baki san cewa kika bar depression ya kashe ki ba, suicide kika yi ba, kashe kanki kika yi. Haka za mu bari depression ya kashe mu, mu kwanta ba mu tashi ba, sai a ce wai ai daga Allah ne. Mun san mutuwa daga Allah ne, but abin da kika danne a zuciyarki, da kin fito ki magana, da kin ceci wasu iyayen. Iyayenmu 'yan arewa mata, ina jawo kunnanku, in baki yi baki yi a daren nan, ki shigar da 'ya'yanki ɗaki ɗaya bayan ɗaya, ki duba 'ya'yanki daga gashin kansu har tafin ƙafarsu. Mama na ta taɓa gaya min wani abu, ta ce min, "Mansura, kin taɓa shigar da 'ya'yanki ɗaki daga ke sai su, kin kulle ɗaki, kin zo na kin nuna musu cewa a rayuwarsu ba su da wanda ya fi ki, kima baki da wanda ya fi su?" Na ce ban taɓa. Ta ce ki yana ƙara danƙon soyayya, yana kuma sa ɗa ya yadda da uwarsa, ya yadda da iyayensa da kyau da kyau. Don haka ki ina komawa gida na ce da Allah kowa ya fita daga gidana, ina son ɗakina, ina son magana da 'ya'yana. Na kira wance, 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 na ce su zo. Na kulle ɗaki, na zauna. Na ce yanzu akwai wani bare a cikin mu? Suka ce a'a. Na ce kun san cewa ni na haife ku dukan ku? Suka ce eh. Na ce kun san cewa a tsakaninmu ba sirri? Suka ce eh. Na ce to duk wani abu a rayuwarku, ko da mutum ya ce zai kashe ku, ko da mutum ya nuna muku adda, ko kun ga mutum kusa da ni yana nuna muku wuka a ɓoye, ni ban gani ba, ko ku yi magana. Muna zuwa gida ku ce Mama Iman, muna son magana da ke, shigar da ni ɗaki, mu kulle ɗaki, ka gaya mu, ni da kai mu san yadda za mu yi mu magance abin nan. ‘Ya'yana suka ce mu insha Allahu. Na ce sannan kuma dole ne mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, domin ba ni da wanda ya fi ku, kuma ba ku da wanda ya fi ni. Suka ce eh. Tun daga lokacin da in ana duka ɗaya daga cikin mazan, ina da 'ya'ya maza da suna wani yana duka sauran, sai su dinga koma gefe. Tun da na fara yi wa 'ya'yana haka nan, aka wani ya taɓa ɗaya daga cikin su, sai inda ƙarfin sauran ya ƙare, because they have started loving their brothers. Ya ke uwa, is not too late.
Ki shigar da ɗanki ɗaki, ki tambaye shi a makaranta wanda yake zama kusa da shi yana gaya mai maganan banza ko yana taɓa shi inda bai kamata ba. Malamin shi yana taɓa shi inda bai kamata ba, yana mai maganan banza, yana sa shi yayi abin da bai kamata ba. A Islamiyya malamin shi yana mai maganan banza, yana gaya masa abin da bai kamata ba. A unguwa akwai wanda yake mai kallon banza ko yake mai wani abu. Akwai abin da shi ma yake yi da bai kamata ba. Akwai abin da yake son ki bashi shawara. Akwai abin da yake son ke da shi ku zo na ku tattauna a matsayin ki na uwarsa. To these are the questions that you ask your child. Please, I'm begging you, ask your children this question, is very important. Ya ke uwa, abu na faruwa a arewa da yawa, kuna tunanin cewa ba ku sani ba. Ana yi wa 'ya'yanku abubuwa kala-kala, amma an san cewa ba za ku yi magana ba. Kun fito kun yi magana, the same society, maƙotanku su za su fito suna zagin ku, suna jefan ku. Su za su so suna ba da labari bayan kun tsufa, su ce ai lokaci kaza, shekara kaza da ya wuce, ai an yi wa 'ya'yanta kaza. Yaushe za mu canza? Yaushe za mu gyara? Yaushe za mu fara ƙaunan junanmu? Arewan Najeriya, mun yadda, mun yi imani, mun yi tawakkali, mun musulmai ne na gaske, muna koyi da halin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yadda cewa mun yadda da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma me yasa muke cin zarafin junanmu? Why? Me yasa muke cin zarafin junanmu? Yaran nan da abin da ya sama, ba zuwa ya kamata a je a kona gidan malamin ba, a kona shi, a kore shi ba? Amma me kuke yi? Wai 'ya'yan kuke zaga, 'ya'yan kuke ciwa mutunci. Ya ke uwa, ni ma uwa ce. Ki manta cewa ni FM ce. Ki manta cewa ana cewa ba mu da daraja, ba mu da kima. Ina amfani da platform ɗin da Allah ya bani, social media da Allah ya bani, nake wannan magana a matsayina na uwa. It's not too late for you now. Shigar da 'ya'yanki ɗaki, ki duba su ɗaya bayan ɗaya. Ki zo na da 'ya'yanki, ki rungume su, su gaya miki abubuwan da idansu yake gani a makarantar boko, a makarantar islamiyya, a makota, a danginki ko dangin babansu. Ki shigar da 'ya'yanki ɗaki, kar ki nuna musu gazawanki. In suna gaya miki, ko da abin na cinki, ki dinga haɗa rai, ki ce in suka gama gaya miki, rungume su, ki musu haka: "Kar ki ji komai, kar ka ji komai, za mu magance abin ni da kai. Daga yau kar ka ƙara kaza. Ka sani baka da wacce tafi ni. Ni kaɗai ce zan iya ɓoye maka sirrinka har abadan. Ni kaɗai ce za ka gaya wa abu da ba zan fito in tozarta ka ko in maka gori ba. Ba mai ƙaunarka a duniya fiye da ni." Your child will have confidence in you. Your child will have what? Confidence in you. Wallahi in 'ya'yana suka gaya ma ce, "Mama Iman, muna so mu gaya miki abu, amma ba ma son ki yi faɗa." Sai in ce, "To, na yadda ba zan yi faɗa ba. Mama Iman, kin san bayan kin tafiya waye kaza da kaza da kaza, amma ba ma so ki faɗa, kuma ba ma so ki faɗa, muna so mu gaya miki ne ki sani." Sai in ce, To, amma da aka yi mai hukunci kuka ɗauka don kun ce kan in faɗa?" "Ah, Mama Iman, trust me, ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun nuna mata kaza bai zai yi ba." Na ce, "To, ba zan yi faɗa ba. To, kuna son in address ɗin abin mata?" "A'a, kawai ki san da zaki, kawai ki kore ta ko ki kaza." Washe gari kuwa zan ce, "Wance, haɗa ina ki ina ki tafi, mun gode, Allah saka da alkhairi." So my children have so much confidence in me. As a mother, please, you can DM me, WhatsApp me, we will talk, we will talk. There is a lot of things going on. Na roƙe ku. Kun ga mutanen da za su dinga ce muku cewa ƙarya ne ba hakan bai faruwa, wallahi tallahi fiye da hakan yana faruwa. Wallahi, we need to be very careful. Please, please and please.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar masana'antar Kannywood, wato Mansura Isa, a yau ta fito inda take jan hankali ga iyaye mata da su dinga kula da su waye 'ya'yansu suke mu'amala, domin kuwa dai gashi nan misali ya faru a Brekete Family, inda dai aka hango wasu yara guda tara, inda dai duka malaminsu ne ya ɓata musu rayuwa. Inda dai take ta magana akan cewar fa yanzu ya kamata iyaye mata, ba ma kaɗai iyaye mata ba, har da iyaye maza su tsaya akan 'ya'yansu, domin kuwa fa yanzu wannan abu sai dai mu ce Allah kyauta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.